Zai gani ina ga.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم جميعا من البدع والضلال. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya kawo mu zama karo na biyu a wannan yammaci na 22 ga watan Jumada al'ula shekara 1438 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wadda shi ne daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2017 miladiya. Wadda 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu sun ji bayani yadda ya gabata daga baki masu gabatarwa cewa wannan zama ana yi ne domin fahimtar juna tsakanin mabiya aƙida ta sunna ko Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da kuma mabiya aƙida na ɗariƙan Tijjaniya, wadda mai gabatarwa ya faɗi abin da mu muke ƙalubalantar su ta ɓangaren su da kuma abin da su suke ƙalubalantar mu ta ɓangaren mu. Abin da muke ƙalubalantar su ta ɓangaren su akan abin da ya shafi at-tawassulu wal wasila. At-tawassul wal wasila. Yadda ahli sunnati wal jama'a suka ɗauki tawassuli ko ka ce alwasila yana da bambanci da yadda muke ga su suka ɗauki tawassuli da wasila. Domin mu muna gani cewa a aƙida ta sunna bai halatta ɗan adam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ko ya yi tawassuli da darajan annabi a wajen Allah ko girman annabi a wajen Allah ba. Tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma ne, hasali Allah bai halicci wani halitta da ya ɗara wa annabi sallallahu alaihi wasallam ta fiskan daraja ba. Annabi Musa Allah ya ce wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Isa Allah maɗaukakin sarki yake ya ce wajihan fi dunya wal akhirati wa min salihin. Duk Allah ya ambaci wa min al muqarrabin, afwan. Duk Allah maɗaukakin sarki ya ambaci cewa sahabbai ne, Allah ya ambaci annabawa ne waɗanda suke da daraja a wajen shi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara musu ta fiskan daraja, ya ɗara musu ta fiskan matsayi. Ya tabbata hadithi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata rana ina cikin bacci, mala'ika Jibrilu alaihi salam da mala'ika Mika'ilu alaihi salam suka zo min. Mala'ika Jibrilu yake cewa da mala'ika Mika'ilu, gwada darajar Muhammad da mutane 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fawazanani bi asharatin min albashari farajahtu bihim. An auna ni da mutane 10 sai na ɗara musu ta fiskan matsayi. Ya ce auna darajar Muhammad da mutane 100, aka auna annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha kan mutane 100 ta fiskan falala. Mala'ika Jibrilu ya ce cewa da mala'ika Mika'ilu, inda za mu auna darajar Muhammad da halittun sama da ƙasa da ya rinjaye su. Wadda Sheikh Nasiruddin Albani, Allah maɗaukakin sarki masa rahama, ya ce wannan hadithi ya inganta. Don haka ba mu shakka, ba mu ja Ba mu tantama game da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mu, kamar yadda muka ambata a wancan lokaci, muna tafiya ne akan abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani ko ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma aka samu ijma'i na malaman musulunci. To wannan shi muke ɗaukan shi mene? Addini. Kuma shi ne abin da muke tafiya a kansa. Don haka yan uwa, insha Allah ta'ala a yanzu zan ambaci mu yadda tawassuli yake a wajenmu ahli sunnati wal jama'a, da kuma dalili a cikin Alƙur'ani da dalili a cikin hadisi da kuma ambaton ijma'in malaman musulunci akan wannan. Kafin kai tsayin ambato, samun wani daga cikin malamai ahli sunnati wal jama'a sun tafi da fahimtar suna ga cewa daidai ne wani yayi tawassuli da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce Allah ina roƙonka dan girman Annabi ko dan matsayin da Annabi yake da shi a wajenka. Ko da an samu wani, to babu ko shakka malamai alhaqu haqqu an yutaba, gaskiya shi nufi cancanta abi, saboda ba wadda ba a ɗaukar maganarsa kuma ajiye sai Allah Maɗaukakin sarki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko da malami ne na sunna ya tafi da fahimtar cewa daidai ne, kamar yadda za mu gani na zo magana ka abin da shafi tawassuli, an samu wasu wanda suke ga kamar daidai ne a roƙi Allah Maɗaukakin sarki da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma babu ko shakka an rinjayar da haramcin roƙon Allah Maɗaukakin sarki da darajar Annabi kamar yadda za mu ambata. Za mu gina maganar mu ne akan abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisi da kuma ijma'in malaman musulunci. Awwalan, me ake cewa at-tawassul? Dukkan malamai masana lugha irin Ibnu Athir cikin An-Nihaya, irin Ragibul Usbahani cikin littafin sa Mufradatul Qur'an, Ibnu Manzur cikin Lisanul Arab da Ibnu Faris, galibinsu sun ce at-tawassul shine at-taqarrub, at-taqarrub neman kusanci. Alwasila ita hiya ma yutawassalu bihi ila al-matlub wal wasita wa sababu alladhi yusilu ila al-murad. Wasila kuma shine hanyar da ake bi din. Mu ahli sunnah wal jama'a suna ganin cewa hanyar da ake bi a yi tawassuli da Allah madaukakin sarki hanyoyi ne guda nawa? Guda uku. Na farko, tawassuli ya kasu kashi biyu: akwai at-tawassulu al-mashru'u, akwai at-tawassulu al-mamnu'u. Akwai halartaccen tawassuli wadda Allah ya yarda ya shar'anta ma bayi su yi tawassuli da shi, akwai kuma tawassuli wadda Allah maɗaukakin sarki ya haramta wa bayi kuma ya hane su. Ina fata an gane. Menene at-tawassul al-mashru'? Huwa tawassul ila Allah azza wa jal bima thabata fi shar'i annahu wasilatun ilayh. Shine kayi tawassuli zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da abin da ya tabbata a shari'a cewa wannan ɗin wasila ce zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda su ne abubuwa guda uku kamar yadda zan ambace su insha Allah ta'ala. At-tawassulul mamnu, tawassulin da aka hana, huwa tawassul ila Allah azza wa jal bima lam yathbut fi shari'a annahu wasilatun ilayh. Shine kayi tawassuli da Allah da abin da bai tabbata a shari'a cewa wasila ce zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki kuma ku nemi alwasila, kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku nemi wani tsani, ku nemi wani hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, Al-Imam Ibn Kathir ya ambata cewa Abdullahi dan Abbas yana ce anna ma'anar wasila fiha al-qurba. Ya ɗauko irin wannan magana daga Mujahid, Abi Wa'il wal Hasan wa Abdullahi Ibn Kathir wa Suddi wa Ibn Zaid da wasu ma da Qatada, ya ce taqarrabu ilayhi bi ta'atihi, shine ku nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin masa da'a, wal amal bima yurdihi, da yin aiki da abin da zai sa Allah, abin da yake yardar da Allah subhanahu wata'ala. Ba Ibn Kathir ya kawo fassaran waɗannan magabata na ƙwarai, sai ya ce wa hadha alladhi qalahu haula'i al-a'imma la khilafa bayna al-mufassirin fi. Wannan abin da malaman tafsiri magabata suka faɗa kama tun daga kan sahabbai da tabi'ai, Ya ce shi ne abin da malaman tafsiri suka tafi a kansa, wadda ba su samu saɓani a kan shi ba. Ashe wannan Ibnu Jarir Tabari, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa gafara, ya yi fassara ma wannan aya, yake cewa ya ayu alladhina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Yace wabtagu ilayhi alwasila wa tulubul qurbata ilayhi bil amali bima yurdi. Ku nemi kusanci a wajen Allah. Me kusancin da za ku nema? Me tsan da za ku nema? Yin aiki da abin da ya shar'anta muku, wadda yin abin da Allah ya shar'anta shi ke sa Allah maɗaukakin sarki yadda da mene? Ya yadda da bayi. Don haka ashe wannan wasila, wannan tsani da za a nema zuwa ga Allah, shine abin da ya shar'anta wa bayi su bi wannan hanya domin su samu kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan suratu al-Isra, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata. Waɗannan da suke kira, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wannan aya ta sauka ne, nazalat fi nafarin min al-arabi kanu ya'buduna nafaran min al-jinni fa aslama al-jinniyuna wal insu alladhina kanu ya'buduna um la yash'urun. Ta sauka ne, inji Abdullahi dan Mas'ud, akan waɗansu mutane cikin Larabawa da suke bauta wa aljanu, wadda wannan aljanu sun zo sun musulunta, su masu bauta musu ɗin ba su da labarin musuluncinsu. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, ya ce ai istamarra al-insu alladhina kanu ya'buduna al-jinn ala ibadati al-jinn wal jinnu la yardawna bidhalik likawnihim aslamu wa hum alladhina saru yabtaguna ila rabbihim wasila. Yace wa hadha huwa al-mu'tamad fi tafsiri al-aya. Wannan shine madogara, yabtaguna ila rabbihim wasila, suna neman kusanci, suna neman tsani zuwa ga ubangijinsu da ayyuka ne na ƙwarai, wadda al-Imam al-Hafiz ya ce wannan shine madogara wajen tafsirin wannan aya. Don haka mu alwasila a wajenmu shine neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da abin da ya tabbata a shari'a cewa yana kusantar da bawa. Tawassuli, kamar da na ambata, kasu kashi uku, bayan na ambaci kasan shi min haithu al-mashru' wal mamnu. Wannan kuma bayani ne akan wanne ne tawassulin da ya halatta a yi. Na farko shine at-tawassulu bi asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ula, tawassuli da Allah maɗaukakin sarki da sunayensa da sifofin shi. Dalili, Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawa, ce ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Ashe Allah ya shar'anta wa bayi yin tawassuli da sunayensa waɗanda suke kyawawa da sifofinsa waɗanda suke maɗaukaka. A tawassul na biyu shine tawassuli, at-tawassul ila Allah azza wa jal bil amali salih, yin tawassuli zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da aikin ƙwarai. Sau da yawa muna karanta hadisi na waɗansu mutane guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, sun shiga kogo, kogo ya rufe su, suke cewa lan yanjukum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Ba ku da wani mafita, babu wani abin da zai fidda ku daga cikin wannan kogon, nan rami, wannan dutse, sai dai ku roki Allah da kyawun ayyukanku. Kowa daga cikin su yayi tawassuli, Allahumma in kunta ta'lamu, cewa Allah in ka sani wannan aiki da na yi shi ne don kai, ka buɗe mana kogo mu fita. Don haka duka sun yi tawassuli ne da kyawawan ayyukansu. Sai ya tabbata ashe a shari'a mutum na iya tawassuli da kyawun ayyuka, kamar yadda Allah ya ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul. At-tawassul bil amali salih. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi. At-tawassul bil amali salih. Hadithin Sunan Abi Dawud, hadithin Buraidah ibn al-Hasib, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqulu Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ce laqad da'awta Allah bismi'il azim. Yayi tawassuli ne da mene? Ayyukansa. Don haka ashe at-tawassulu bil amal as-salih shine ya tabbata a shari'a. Na uku shine at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih, yin tawassuli da addu'an mutumin ƙwarai. Ina fata an gane. Daidai ne kana kallon cewa kana da wato sakaci ko rauni ta fiskan ibada, ka dubi wani wanda kake ganin kana ana masa shaidan ƙwarai, la'akari da yadda yake ƙoƙari, watakila na azumin Litinin da Alhamis, saura biyar, Litinin da Alhamis, yana ƙoƙarin sallan dare, yana ƙoƙarin karatun Qur'an da sauran waɗansu ayyuka na ibada, al'umma suna masa shaidan ƙwarai. Wane, don Allah za mu fara jarraba gobe, ina roƙon a sani a cikin mene?
Addu'a. Wannan tawassuli kake yi da mene? Addu'ansa. Kana neman ya sa ka cikin mene? Ya sa ka cikin addu'a. Dalili kuma shine hadithin Anas ibn Malik na wani Arabi, wani balarabe mazaunin ƙauye, ya shigo shi masallaci a ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari yana yin khutuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani balarabe ya fuskanci Annabi, ya ce ma Annabi, ga yanayin da ake ciki, hanya ya katse, dukiyoyi sun halaka, abubuwa duka za faru sakamakon rashin ruwa, ka roƙa mana Allah maɗaukakin sarki mene ya yi mana, mene ya saukar man da ruwa. Ashe ya yi tawassuli ne da addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Anas ibn Malik da ya nuna tawassulin Sayyiduna Umar radiyallahu anhu da Abbasu baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina, wannan tawassuli ne da ya tabbata suke da addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka mu ahli sunnati wal jama'a, tawassuli kashi uku ne: tawassuli da aiki da sunayen Allah da sifofin shi, mun faɗi dalilin walillahi al-asma'ul husna. Dalil na biyu, tawassuli da aikin ƙwarai, mun ambaci waɗanda mutane uku da suka shiga kogo da ayoyin da muka ambace su. Sannan abu na uku, mun ambaci tawassuli neman addu'a a wajen mutumin ƙwarai wadda al'umma suke masa shaidan ƙwarai. Waɗannan su ne tawassuli da ya halatta. Duk wanda yake koma bayan wannan, to babu ko shakka haramun ne. Ya Allah, ina roƙonka dan darajan Annabi, ba a samu cikin wani hadisi ɗaya da ya tabbata ba sahabbai sun yi tawassuli da darajan Annabi. Galibi hadisan da suka zo ko dai zama mawdu'ai ne ko da'ifai, waɗansu manakirai ne ma, amma babu wani hadisi da ya tabbata cewa wani sahabi ya yi tawassuli da darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu shine fahimtar mu akan abin da ya shafi tawassuli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya gabatar da ya yi ardin bayanai, Allah maɗaukaki sarki ya masa albarka, sa albarka a cikin dukkan abin da ya faɗa. Abubuwan da na yi ɗan istidraki musamman a wani, musamman wannan nukɗa ta cewa ita tawassuli wata aba ce wanda ana yin ta zuwa ga, kamar yadda malam ya faɗa, nau'uka guda uku. Wa'innan nau'uka babu kokonto shari'a ta tabbatar da su. Tawassuli wanda ba wa'innan ba kuwa, wanda ake yi da jahin wani, ko dun waliyi ne, ko dun annabi ne, babu inda ya tabbata kamar yadda malam ya maimaita. Almuhim dai abin da ya dace mu gane shine shubuhat da aka yi ta kawowa a cikin matsala ta tawassuli na hadisin Darir, ma'anar hadis la'ama, mutumin na makaho da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi manzon Allah ya masa addu'a, yana tawassuli da addu'an manzon Allah. Manzon Allah ya ce ya je ya alwala. Kaga yayi alwala kuma yayi sallah, yayi addu'a, ya roki Allah, manzon Allah ya masa addu'a, Allah ya madaukakin sarki ya bashi ganin sa. Har ma manzon Allah yake cewa ko kana bukatan a barka ba tare da idonka ya budu ba, ka zauna haka zai zo maka wata daraja ta musamman. Yace a shi dai a masa me, a masa addu'a idon sai ya budu. Wannan shine. Sannan kuma hadisin nan da galibi ake kafa shubha da ita, hadisin da aka ce Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da aka halicce shi. Wannan ma hadisin bai inganta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun ji ɓangare ɗaya, ɓangaren Izala kenan, sun kare abin da ya shafi tawassuli, sun kawo hari akan abin da ya shafi tawassuli. Ma'ana sun kawo tona, ma'ana sun ji sun babaci ƙalubale da suke kalubalantan wannan. A zan gabatar da malam.
Akwai alƙalin ɓangaren, shi zai yi bayani, ko ba haka ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ba kwanto mutane alƙalai ne game da cewa wato arama Malam Umar ya yi gabato da wato ya yi bayanin menene ake nufi da abin da ya shafi wato tawassul. Kuma.
Kuma ya yi bayani akan menene wasila, sannan ya kawo hanyoyi ko kuma takasim inda suka kasu. Akwai wato a tawassul.
Kawai yanzu za a ɗora.
Saboda haka wannan yanzu abin da muke buƙata da nema, insha Allah ta'ala, muna so mu ji wato menene wato asalin tawassuli a wajensa da kuma inkarin da zai yi akan abubuwan da Malam Umar ya faɗa ko kuma ya al-isbat. Wannan shine muke nema a wajen wato shi Malam Abdul Fatih. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka malam yayi jawabi, yayi bayanin tawassuli. Daga cikin bayanin da nake so in riƙa wanda malam yayi a wajen karkashe-karkashe na tawassuli, yanda ya raba su, yace tawassuli sun rabu gida uku. To a cikin ɓangare uku nan da ya kawo, ya ce akwai tawassuli da sunayen Allah, akwai tawassuli wato bi asma'il husna, sannan akwai tawassuli bil a'mali salihah, ayyuka na gari, sannan kuma sai kashi na uku akwai tawassuli bizawat, ma'ana zati, in dubi zatin annabi in ce ina tawassuli da shi ko ina tawassuli da wani abu. To alhamdulillah, a wannan bangarori uku da malam ya kawo, ɓangare biyu duk muna da ittifaki da su. Na farko, muna da ittifaki akan tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Muna da ittifaki da su akan tawassuli da kyawawan ayyuka. Gurin da muke da tsama da su shine tawassuli da zatin annabi ko zatin wani bawan Allah. Yanzu za mu gani, za mu zo da manzala sallallahu alaihi wasallam shi kansa, za mu kawo bayanin hadisai, za mu ɗauko daga cikin littafin da muke da shi wanda mun yadda da shi, sun yadda da shi gaba ɗaya. Wannan littafi shine na al-Imamul Bukhari sahihinsa, wanda nake son jama'a ku biyo ni ina karanta bakin ɗaya bayan ɗaya muna fassarawa, sai mu gani a cikin wannan baki da za mu fassara, shin tawassuli aka yi da annabi ko kuma hadisin ya ce an yi tawassuli da addu'an annabi? Idan hadisi ya ce mana an yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ka ƙara zuwa ka ce mana an yi tawassuli da addu'an annabi, saboda Bukhari bai faɗa ba. Wannan fikiran kai ka ɗauko ta ka ajiye. In kana son ka kawo ta, sai ka je ka nemo mana gurin da ka samo ta. Na farko, al-Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa rahama, yana faɗa yana cewa ga yanda a cikin babu su'alin nasi al-imam al-istisqa'a iza qahatu, ya kawo wannan a cikin juz'i na 2 shafi na 28. Al-imam al-Bukhari yake cewa haddathana al-Hasan bin Muhammadin, akram kallah ina gani, haddathana al-Hasan bin Muhammadin qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala haddathani abi Abdullah ibn al-Muthanna an Thumamata an ibn Abdullah ibn Anas an Anas ibn Malik anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, cewan sayyidina Umar radiyallahu anhu kana ya kasance iza qahadu, idan suka shiga cikin fari, istasqa bil Abbasi, yakan je ya nemi shayarwa bil Abbasi, bil Abbasi, da baffan annabi. Ku ji nan, ba bi du'a'il Abbasi ba, ba da addu'an Abbasu ba, bil Abbasi, da sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib. Faqala sayyidina Umaru ga abin da yake cewa: Allahumma, ya Allah, inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, Allah mun kasance muna tawassuli da annabinmu, muna tawassuli a wajenka da annabinmu. Sannan zuwa ce mana da addu'a, karamaka Allah, wannan ba daidai ba ne. Inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, da annabinmu, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina, yau kuma gashi muna tawassuli da baffan annabi. Al-Imam al-Bukhari. Fasqina, yawa, fatasqina, ka sha, fatasqina, muna tawassuli da annabi ne, fatasqina, dan ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina, Allah muna tawassuli da baffan annabi, Allah ka shayar da mu. Wannan hadisi yana ruguje dukkan fahimtar da malam ya tafi akai na cewa ana tawassuli ne da addu'an annabi.
Na'am, za a iya yin tawassuli, annabi ya ma addu'a kai tawassuli da shi, amma tawassuli da haddin zatin annabi al-Imam al-Bukhari ya kawo. Sa'annan kuma dama malaman usulul fiqh sun ce annasul mutlaq yabqa ala itlaqihi ma lam ta'ti qarinatun tuqayyiduhu. Nassi wanda yake sake yana nan a sakensa har sai an zo an samu wata ƙarina da ta ƙayyade shi. Ƙarinar da za ta ƙayyaje nassi ta ce da addu'an annabi za a yi, ba wai fahimtanka ba ne ko fahimtan shehinka, a'a, nassi ne zai zo ya ƙayyaje wannan nassin, ba wai fahimtanka ka ce da addu'an annabi ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, bayan na kawo wannan abin da ya sa, sai mu duba mu gani akwai manya-manyan malamai waɗanda suka fi mu fahimtan wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a kokonto in ana buga ƙirji gurin kiyaye sunnar annabi da alfarmarta, su suke ɗaukan tuta. Na farkon su ga al-azkar na al-Imam an-Nawawi, wanda al-Imam an-Nawawi ɗin nan shine mai sharhin Sahihu Muslim, wanda bayan littafin Allah al-Qur'ani, bayan Sahihul Bukhari, kai tsaye ka ce sai Sahihu Muslim shine littafi na uku mafi tsarki a duniya. To wannan Imamun Nawawi kuma babu wanda ya sharhin Sahihu Muslim irinsa. Ga abin da yake faɗa a cikin al-Azkar. Al-Imamun Nawawi yake cewa bayan mutum ya je ya ziyarci kabarin annabi, ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce summa yarji'u, sai mutum ya dawo ila mawqifihil awwal, zuwa gurinsa na farko, qubalata wajhir rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya je ya fuskanci annabi, ya fuskanci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yatawassalu bihi, yayi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqi nafsihi, a haƙƙin kansa, wa yatashaffa'u bihi ila rabbih, yayi nemi ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Sa'annan wa yad'u li nafsihi wa liwalidayhi, yayi addu'a wa kansa wa iyayensa. Wannan al-Imamu Muslim shi ya kawo a cikin al-Adhkar, al-Imamu Nawawi afwan, shi ya kawo a cikin al-Adhkar, wannan littafin sa kenan. Abu na ɗaya. Abu na biyu na gaba, mun yi ittifaki da mu da su malam akan Shehu Usman bin Fodiyo. In ana magana mukan ce Shehu Usman namu ne dan ɗariƙan Kadiriya, sukan ce a Shehu Usman nasu ne ahli sunna. Ana ta wannan jayayyan har yau wuta ta ki ta ƙare. To ga littafin Shehu Usman, sunan shi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, raya sunnar annabi da kashe bid'a. To a cikin littafin nan da yake raya sunna, bari mu ga shin Shehu Usman ya raya sunnan tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi Shehu Usman ya yi tawassuli da annabi guri ɗai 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 so 64. Guri ɗai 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 so 64. Da gashi duk wani babi da ya riƙe rufewa, Shehu Usman yakan cewa Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, Allah ka datar da mu da bin sunnar annabi, sai ya ce bijahihi indaka, bijahihi indaka. Wannan tawassulin da suke magana kenan. Sannan abu na biyu, ga wannan littafi shi ma na Sheikhul na Shehu Usman bin Fodiyo ne, ga shi Munajatu Sheikh. A cikin wannan littafi ga abin da Shehu Usman yake faɗa, shi ma yana cewa wa bijahi Muhammadin nabiyyir rahmati sallallahu alaihi wasallam, yana roƙo Allah ya biya masa buƙata saboda albarkan annabi, saboda jahin annabi a gurin Allah. A shafi na 15 Shehu Usman yake cewa waqfini ma la taqata li, Allah ka isar mun abin da bani da daman yin sa, ana wa jami'il muslimina, Allah da ni da duk sauran musulmi, ko wa jami'al muslimina bi hurmati sayyidi Abdul Qadir al-Jailani, saboda alfarman sayyidi Abdul Qadir al-Jailani. Kai ba sayyidi Abdul Qadir al-Jailani ba, Shehu Usman ya ce wa qubbata Ahmad ar-Rifa'i, saboda albarkan kubban hasumiyan Ahmad ar-Rifa'i, yana tawassuli da ita. Shehu Usman wannan in mutum kuma ya fi shi fahimtar sunna zai zo ya mana bayani ɗaya bayan ɗaya. Ga wasiqatul Ikhwan, ga wasiqatul Ikhwan. Wannan wasiqatul Ikhwan ɗin, alkitabu was sunna, wasiqatul Ikhwan shi ma ya kashi alkitabu was sunna wal ijma na Shehu Usman ne, shi ma yana faɗa a cikin shafi na 12, Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ka datar da mu da bin sunnar annabi bijahihi indaka, saboda alfarman annabi, saboda darajar annabi a gurinka. Wannan Shehu Usman ne. To ga wani littafi wanda da ban so in ɗauko shi ba, amma na ɗauko shi. Ka san ce wani abu akan matan sarki da ido ta gani, gidan kowa akwai shi, duk makarantu karantar da shi ake. Gashi Hidayatul Mustafi fi Akamit Tajwid. Gashi wannan littafin na malami Abi Rima, shi ma yayi bayanin tawassuli, ya ce wallahu wallahal karima as'alu, wato Kasur kenan. Wallahi alkarima as'alu, Allah mai karamcin nan shi kadai nake roƙo, shi kadai. Wannan malaman balaga suna zuwa da shi, suka ce lil hasri, ka gabatar da maf'ulun bihi akan da ya kamata ya zuwa ƙarshe. Yake cewa ina roƙonka wa bijahin nabiyil karimi atawassalu, da alfarman manzon Allah nan nake tawassuli, Allah an yaj'alaha khalisatan liwajhil karim, ya sa wannan littafin an yi shi ne saboda zatin Allah, saboda ikhlasi a ciki da komai. Kuma wannan littafin karbuwansa yana gwada mana cewa addu'an da ya na tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yana da minti, sauran minti na?
A da minti 10.
Masha Allah. To bayan haka a nan ga Mafahim Yajibu an Tusahaha. Wannan littafi Mafahim Yajibu an Tusahaha na al-Imam al-Alawi al-Maliki al-Makki, Imamul Haramain, qaddasallahu sirrahu, wanda har ya rasu koyarwa yake yi a cikin rahaba na masallacin Annabi da masallacin Ƙaba. Duk yanda zaka sha kuma shi daga can ya kwankwado, dan can ne, jikan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Gashi batun malam da yayi yake cewa wajen tawassuli, sai yake cewa an yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin samuwan manzo Allah ma an yi tawassuli da shi. Ga abin da al-Imam al-Hakim ya fitar a cikin al-Mustadrak, yace lamma iqtarafa Adamul khati'ata, lokacin da Annabi Adamu ya ɗan yi kuskure, qala ya rabbi, yace ya Ubangiji, as'aluka bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ina roƙonka saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma gafarta li, Allah ka gafarta mun. Fa qala Allah ya Adamu, sai Allah ya ce ya Adamu, wa kaifa arafta Muhammadan, ya akai kasan Annabi Muhammadu, walam akhluqu, ko halittansa ma ban yi ba. Qala, yace ya rabbi, li'annaka lamma khalaqtani, Allah lokacin da ka halicce ni, biya dai ka da ikonka, wa nafakta fiyya min ruhika, Allah ka busa min rai, wa rafa'tu ra'si, sai na daga kaina, fara'aitu ala qawa'imil arshi, sai na gani a jikin maƙyangaman al'arshi maktuban la ilaha illallah muhammadur rasulullah, an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka, sai na gano cewa ba wanda zaka hada sunanka da nashi sai wanda ka fi so. Fa qala Allah, sai Allah ya ce sadaqta, kai gaskiya ya Adamu, innahu la ahabbul khalqi ilayya, wallahi shi na fi so wannan annabi a duk cikin halitta. Yace ud'uni bi haqqihi, roƙe ni kai tawassuli da haƙƙin annabi, faqad ghafartu laka, je kana gafarta maka. Walaula Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma khalaqtuka, kai da ba dan annabin ba ma da ban halicce ka ba. To koma cikin Qur'ani in kana son ka ga wannan ayar zahiri, Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. To karanta ayan da kyau, wa idza sa'alaka, in ba ibadi, in bayina suka tambaye ka. Ashe kaga ba ƙofar Allah kawai zaka je Allah ka bani kuɗi, sa rako ka ta gudu mala'iku, ba yanda zaka je, dole sai ka dawo. Wa idza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka, ashe sai ka tambayi annabi. Inna ma tas'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam litajidillaha qariban, annabi zaka tambaya saboda Allah ka yace wa idza sa'alaka. To wannan wa idza sa'alaka tana mana fassaran wannan sharhi mujmal. Sa'annan kun san sa'anin kowane hadisi, kamar yadda malai yace wannan hadisin da ifi ne da sauransu. To gashi bari mu ɗauko kaɗan daga cikin malaman da suka inganta sha'aninsa, sha'anin kowane hadisi. Kar ka zo ka ce mun malamai sun ce hadisi da ifi ne. Na'am, hatta cikin Bukhari akwai malamai hadisai da dama an yi karo da su, ana ta mayarwa. Sayyid Bukharin da ake ganin ba kamar shi, an mayar mai da hadisi, wasu kuma su zo su ce ya inganta. Da haka babu wani hadisi ƙwaya ɗaya da zaka ɗaga, mafi aksari zaka samu sha'aninsa sha'anin kowane hadisi. An samu hadisi wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Dan haka alal aqallin ka ɗauki malaman da suka ce hadisin bai inganta ba, mu kuma bari mu ga wanda suka ce ya inganta, ka ji su. Na farko, akhrajahu al-Hakimu, Hakimu ya fitar da wannan hadisi fil Mustadrak, a cikin al-Mustadrak. Al-Mustadrak ɗin nan Hakimu ya yi wa Bukhari da Muslim ne istidraki, abinda Bukhari sun cika sharuɗansa, sun cika sharuɗan Muslim, ba su fitar da shi ba, sai Hakimu ya fitar musu. Kuma ka je ka koma cikin Mustadrak, zaka ga Hakimu ya baka a farko farkon cikin muqaddima ya ce na ɗauki alƙawarin ba zan fitar da hadisi ba sai sahihi. Dan haka wannan hadisin hadisi ne sahihi a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Hakimu ya fitar, rawahul Hafiz Suyuti fil Khasa'is, al-Imam Suyuti ya fitar, Bayhaqi ya fitar a cikin Dalailun Nubuwa, cikin Dalailun Nubuwa. Waɗannan ga ƙala Hafizul Al-Haisami da Dabarani shi ma fil Awsat. Waɗannan gaba ɗayansu sun fito da shi wannan hadisin, suka ce ya inganta. Na ƙwarai kuwa.
In malam ya akwai gurin da suka ce bai inganta ba, yanzu zai karanta mana shi.
Yanzu kai na faɗa ya inganta.
Eh, ya inganta.
A ina da suka ce sahihu?
Sai wannan hadisi yanda suke kawowa ana ji, sai wannan hadisi ga suna kawowa shawahid gashi. Idan an tashi kamar yadda malam muka sani, mu malamanmu yana ɗaya daga cikin malamansu shine me Ibnu Taymiyyah ta ko, to shi ma Ibnu Taymiyyah yayi shahidi da wannan hadisin, yayi shahidi da wannan hadisin. Da yayi shahidi da shi yake cewa a wajensa ko da hadisin bai inganta ba, amma ma'anan hadisin zai iya inganta. Ibnu Taymiyyah ya kawo hadisin, irin wannan hadisi ya kawo ga abin da yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 11 shafi na 96, ya kawo wannan hadisin, ya ce kuma ko da ma'anan hadisin bai inganta ba, amma ma'anan hadisin, ruwayan hadisin bai inganta ba a wajensa fa kenan, tunda mu wajen ya inganta ga waɗancan malaman, to shi kuma ya ce ko da a wajensa bai inganta ba, amma ma'anan hadisin ya inganta, in ji Ibnu Taymiyyah. To wannan sai a gurguje ga abin da nake so in yi maganan makaho gashi, wanda wannan hadisi ya inganta. Makaho ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala sai ya ce annabi, faqala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, laysa li qa'idun, bani da jagora, wa qad shaqqa ko wa qad shaqqa alayya, yayi min tsanani, ko kuma kace wa qad al'amarin rashin jagora yayi min tsanani, ko kace wa qad shaqqa alayya, ma'ana al'amarin nan da aka dora min ya min nauyi. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce itil mida'ata, kawo wato butan alula, fatawadda, kai alula, summa salli raka'a ce, sai kai sallah raka'a biyu, thumma qul, sai ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika, Allah ina roƙonka, ina fiskantan ka. To kuji nan sai ya ce bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da annabinka annabi Muhammadu. In ka zo kace wai kai kana cewa kace wannan abubuwan makawon nan yayi kaza yayi kaza da addu'a ne, sai mu ce ba mu ga addu'a a wajen ba, ba kuma wanda ya sai zo ya dora mana wannan fahimtar. Yadda duk wani wanda ya ce da addu'a ne yake da kwakwalwan ya gane nasi, mu ma muna da shi. Malaman mu sun gano da annaba kai tawassuli, kuma ga hadisin Bukhari mun karanta muku. Daga cikin waɗanda suka yi tawassuli ga al'uqudud duriya, ga al'uqudud duriya. Daga cikin waɗanda suka yi tawassuli, gashi a cikin na sani malam, a cikin al'uqudud durriya, barakallahu fika, na wani Al'uqudud durriya wannan na Ibnu Abdul Hadi ne, gashi nan al-Imam Hafiz Abi Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi, ɗaya ne daga cikin jigajigan manyan dakarun katangun almajirai Ibnu Taymiyya wanda suka rayu tare.
Nawa littafin?
Wannan ga abin da yake faɗa a cikin shafi al-Uqudud Durriya. Wannan al-Uqudud Durriya din fi manaqib Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyya, cikin faɗan darajojin Ibnu Taymiyya, sai yake cewa lokacin da ya ce wa qida lahu majlisun, an tsayar da Ibnu Taymiyya, an haɗa shi da malamai, wadda a alaihi Ibnu Ada bi ashiya lam yasbut shay'un minha. Ibnu Ada ya ba ya dinga kawo ya lam yusbit shay'un minha, Ibnu Ata ya dinga lam yusbit shay'un minha, Ibnu Ata ya dinga kawo waɗansu abubuwa da Ibnu Taymiyya bai tabbatar ba. Kala sai Ibnu Taymiyya ya ce, to ku ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce, innahu la yustaghasu illa billah, ku sani ba yin istigasa sai da Allah, hatta la yustaghasu bin nabi sallallahu alaihi wasallam istighasatan bi ma'anar ibada, ba yin istigasa da manzo Allah da ma'anar ibada, walakinahu, sai dai shi Ibnu Taymiyya, damir yaudu ila Ibnu Taymiyya, yake cewa ya tawassalu bihi, yana tawassuli da annabi, wa yastashfa wa yatashaffau bihi ila Allah, yana neman shafa'an da a gurin Allah da manzo Allah, shi ya hana ku, shi yana yi. Sa'an nan ga wannan daga ciki wannan daga ciki ba an ce tawassuli shine in nemi albarkan wani abu ko wani abu ba. Gana a gurguje barin karanta muku. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya rasu, bayan an yi jana'izansa, wa dara jam'un ilal qal'ati, mutane da yawa suka halarci jana'izansa, fauzina lahum bidukuli, aka ce musu su shiga kan gawansa. Wajalasa jama'atun qabla al-ghasali, mutane suka zo suka kewaye shi kafin a wanke shi. Wa qara'ul qur'ana, suka dinga karanta alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da ganin Ibnu Taymiyya. Sun man sarafu, suka juya. Wa taqbilihi, suka dinga sumbantan Ibnu Taymiyya. Kowa ya zo gawansa sai ya sumbance shi haka, yanda na littafin nan maza. To ga wajen mata kuma, wa dar jama'atun minan nisa'i fa fa'alna misla zalika, mata ma suka zo suka sumbance shi, suka nemi albarkansa.
Kuma a zo a ce min kan na je ne tawassuli da annabi, kar na je na ce kaza kaza. An yi kuma wannan al'uqudud durriyan nan tana nan, ba malam ba shi Tijjani ba ne ya rubuta, ba komai ba, malamin ku kuma ya ce ana yi da Ibn Taymiyya, ni kuma a zo a ce min ba zan yi ba. Sa'an nan daga ciki kun san abun mamaki da aka gama wannan aka ɗauki ga wa'alƙan nasu ala na ashihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki, mutane suka dinga jefa hankacin ɗinsu, rawaninsu, suna shafan gawan Ibn Taymiyya ana ɗiban tabarruki. Gashi a cikin al'uqudud durriya, ba mu muka faɗa ba. Ba gashi bayan an gama wannan kuma suka ɗauke shi wa humila ila maqbarati sufiya, aka je aka birne shi a kabarin yan ɗariƙa, kabarin sufaye kusa da ɗan uwansa. Anan aka je aka birne Ibn Taymiyya. Alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu sauraro
Minti 5 na.
Idan masu sauraro sun saurari bayanan da mala ya ɗauki lokaci na shi yayi, duk abin da na faɗa domin tabbatar da abin da muka gino a kai dalili ne a Ƙur'ani da hadisi. Malam bai ambaci kawai ya ta kawo su Sheikh Usman bin Fodi, al-Imam Nawawi da sauransu, wanda ya kamata ce ga wani sahabi wanda ya tawassuli da zatin annabi, bai ambaci ko guda ɗaya sai kawo hadisin tawassulin Sayyiduna Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu da Al-Abbasu ibnu Abdul Muttalib. Wani hadisi ya kawo, ce Imam Bukhari ya kawo, malam sai ya ce babu su'alu nasil imam, ko menene ka ambata? Babu yake magana kan mutane su roƙi shugaba. Ya kawo hadisin ta fuskan cewa ashe addu'a ne aka yi da tawassulin. Na farko za mu iya kallon wannan hadisi da mala ya ambato, tabbas Abdullahi dan Abbas, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi tawassuli da Abbas ibn Abdul Muttalib, amma da me ya tawassuli da shi? Shine da addu'a. Dalili kuma su ne kamar haka: ina na tawassalu ilayka bi nabiyina. Da mu da su duk mun tabbatar cewa akwai mudafun mahzuf, akwai wani abun da aka shafi a wannan. Su sun ce bi ja'i nabiyina, da darajar annabinmu. Mu mun ce bi du'a'i nabiyina, da addu'a mene? Annabinmu. Domin dalili suna nan da yawa. Na farko shine inda tawassuli da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam kawai, ina fata an gane, inda tawassulin da Sayyidina Umar ya tawassuli ne da zatin Abbasu, matsayin Abbasu, to ai bai kamata ya kauce wa matsayin annabi ba, don annabi ya mutu ma yana da matsayi. Ya kamata su yi tawassuli da matsayin annabi ne ba da matsayin Abbasu ba, tunda yanzu sun gane ba yadda za a yi su yi tawassuli da annabi saboda ya rasu. Ya ce to fa ina na tawassalu ilayka bi ammi nabiyina, domin kamar yadda za mu gani tabbas Sayyidina Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ina fata an gane, tawassuli suka yi da addu'an Abbasu ibn Abdul Muttalib, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya ambaci addu'an ma da Abbasu din ibn Abdul Muttalib. Malik duban wajen kafin lokaci ya tabbata cewa Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo addu'an da shi Abbasu yayi, ashe da addu'an Abbasu ibn Abdul Muttalib suka yi tawassuli ba da matsayin Abbasu ba. Na biyu, wannan hadisi yana nuna cewa kamar da to a gurguje mala ya kama garin wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, ashe waje annabi ake zuwa. Ai an tana da sababin nuzul. Sabai ne suka tambayi annabi, a rabbuna qaribun fanunajihi, ubangijinmu yana kusa da mu mu gana da shi inda mu yi addu'a ba sai mun daga murya ba, an ba'idun kona da nesa fanunadihi mu kwala masa kira. Allah sai ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, ba wai ashe suka zo suka roki annabi ba. Ba wani malamin tafsiri guda ɗaya da ya tabbatar da wannan maganar cewa wa idza sa'alaka, in bayi suka zo suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaka wannan hadisi lamma tarafa adamul khati'a, lokacin da annabi Adam alaihi salam yayi kuskure ta hanyar cin bishiyan da Allah madaukakin sarki ana shi. Malaci Imamul Hakim an kawo wannan hadisi, wannan hadisi ne na ƙarya, ba ma da'ifi ba ne. Dalili shine Abdurrahman Wa'il, kamar yadda Imamu Zahabi ya ce wal hadithu mawdu'un, inji Imamu Zahabi, kama qala ya ce Wa'il Wa Abdullah ibn Aslam al-Fi'ri la adri man dha, kama anna fi Abdullah ibn Muslim ibn Rashid.
Wai me wa yake?
Al-Imam al-Hafiz
Malam, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Al-Imam al-Hafiz ya ambaci wa Ibn Hibban ya ce muttahamun bi wada'il hadith. Shi wannan Abdullah ibn Muslim ibn Rashid, malaman hadisi sun tuhumce shi da cewa yana wada'ul hadith. Me wada'u? Mafi sharrin hadisi shine hadisi mawdu'i, wanda yake cewa ya ɗau ala Layth wa Malik. Haka kawai yakan zauna ya rubuta hadisi ya jingina ma Imam Malik. Yace wa Ibn Lahi'a la yahillu katba hadisi. Ibn Lahi'a bai ma halatta a rubuta hadisi shi ba. Don haka wannan hadisi ne wanda yake bai tabbata ba. Ina fata an gane cewa Ibn Taymiyyah a lokacin da ya rasu an ta abubuwa da dama, aka ce an cinye makaransa.
Lokaci. Bismillah malam, zaka minti 1.
To, na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda malami magana yana cewa akwai wai an ce inna na tawassalu, barin ƙara karanta hadisi a gurguje. Allahumma ya Allah, Bukhari ya fitar. Inna kunna na tawassalu ilaika. Allah muna tawassuli a gare ka bi nabiyina, da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A fili yake, sai ya ce wai mudafun mahzuf, mudafun mahzuf, wato ma'ana bi du'a'i nabiyina, da addu'an annabinmu. To a nan in ka ga dama ni ma sai wani in ya ga dama sai ya zo ya ce maka wajen tawassuli bi asma'illahi husna, sai ya ce bi du'a'i asma'illahi husna kenan, ko ya ce maka ko kuma bi du'a'i a amalina salihah kenan. Wannan bi du'a'i a amalina, in ka ce bi du'a'i amalina salihah, sai mu ce mu dawo da kai balaga, mu ce maka majazi. Abin nan addu'an aikinka yana addu'a ne? A ina aikinka yake addu'a? Kai ne kake addu'a ko aikinka? Wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan ya ce sai bi du'a'il Abbasi la bi jahihi, yayi addu'a, yayi addu'a wai da addu'an Sayyidina al-Abbas la bi jahihi, ba da falalansa ba. Na'am, ina komar da kai cewa na'am, ba wai dan a gurin yana tawassuli da al-Abbas gudan zatin sa ba ne. Akwai abin da ake kiran shi fiqhun nassi, ka koma zaka ga falalan al-Abbas tana komawa kan annabi ne, saboda ya tashi kafin ya ce al-Abbas din sai da ya ce bi ammi nabiyyik. Bai yi tawassuli da Abbasu a mazauninsa na Abbasu ba, yi tawassuli da shi a mazauninsa na annabi sallallahu, baffan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka al-Imamu Sha'rawi yake magana, yake cewa falalan tawassulin yana komawa da annabi ma yake tawassuli. Wannan haka al-Imamu Sha'rawi ya faɗa. Sa'annan sai abu na gaba daga cikin hujjojinmu na tawassuli, ga wannan aya, walam bismillahir rahmanir rahim, walam ma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Wannan ayar da al-Imam al-Qurtubi ya tashi sai ya hutar da mu, sai ya ce wa kanu min qabl yastaftihuna ay yastansiruna, suna neman nasara. Yastansiruna ɗin nan bi nabiyina, da manzo Allah suke tawassuli. Yahudawa lokacin za su yaki kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin aiko annabi suna tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallama suna yi. Wannan kenan. Sa'annan abu na gaba, malam da yake magana cewa wai hadisin nan an kawo wani kazzabi a ciki, ina gaya maka in za mu bi wannan hanya, in kana ganin abin nan ba wai dan cika baki ba, astaghfirullah, ka zo a cikin al-Bukhari, a cikin Sahih al-Bukhari akwai ruwatu Shi'a, akwai gulatu, akwai khawariju. Bukhari ya fitar da hadisin su. Sha'anin wannan hadisin sha'anin kulli hadis, haka kowane hadisi yake. Zaka samu wani malamai sun ce ingantattu ne, wasu malamai sun ce da a nan cikin mafahim din ya kawo al-Imam Zahabi ya ce da ifi ne, amma al-Imam Zahabi bayan shi sai wa ka kawo? Na kawo maka Baihaqi, na kawo maka Hakimu, na kawo maka kaza, aka
Ibn Hibban, Al-Hafiz Ibn Hajar, duk na ambata maka.
To suka ce Eh, ni kuma nawa na ambata ma bil muqabil?
suka raunata.
Ka shiga tunanin sa
Nawa na ambata bil muqabil? Ka gani? Sa'annan ka gane? Ku daina. Wani yana cewa kun ji jama'a, kun ji ko? Wani yana cewa wai na ce na yi ƙarya. Da na zo littafin nan ban ɗauko littafi ko sunan babana na karanta ba. Haka ne? Littafi na buɗe da shafi, amma kana cewa na yi ƙarya saboda kidahumanci. Kana cewa na yi ƙarya saboda kidahumanci. Idan ƙarya ne shikenan, idan ƙarya ne nake yi, idan ƙarya ne abu da yake gaba, abu da yake gaba, idan ƙarya ne su taso su kare ƙaryan da yake cikin al'uqudud durriya. Ibn Taymiya yana tawassuli da annabi. Abu na gaba, saurana da saura minti 2. Sa'annan gashi mun karanta, gashi.
Gashi mun karanta, mun karanta, mun karanta, mun karanta, mun karanta cewan, mun karanta cewan, mun karanta cewan ga hadisi da muka kawo na makaho, ba su kora hadisin ba. Abinda suke sawa kawai sai su tsarga, sai su ce idan misali na ji wancan hadisin ba ya tawassuli ba, abin nan takdiru taslimin jadali, mu je na sallama maka taslimin jadali, misali aje na sallama maka hadisin shi kuma makaho da ya zo ya ce itilmida ya ce kai addu'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi haqqi nabiyyika ko bi jahi nabiyyika, ka kawo mana wannan. Sannan kuma muna buƙatan ba kawai shiru za ka yi ba, tashi ka gaya mana menene matsayin waɗannan malaman da muka lissafo, Nawawi, Shehu Usman bin Fodiyo, wane ne wane ne, duk da muka lissafo maka sai ka ce ƙarya suke. Sannan kuma muhallin shahid abu da yake abu gashi a cikin gidanka, al'uqudud durriya, an yi tawassuli da Ibn Taymiya, sai ka zo ka kare mana wannan abu. Amma wannan ba cikin ka'idar yiwuwar ba ne a cewa mutum yana ƙarya bayan ya buga littafi, wannan kuskure ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ai hauka ne malam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, jama'a assalamu alaikum. Da Allah muna roƙon mutane, kuna ji na?
Na ma alƙali shi
Na farko malamai. Na farko malamai da Allah ya isa.
alƙali ba naka alƙalanci ne.
Muna kira zuwa ga mutane da Allah ayi haƙuri. Malaman malam da Allah duk wanda yake high table kar ya sake magana.
To shi yana alƙali ba me ya shi? Amma ba alƙalin da ya magana shi ne.
Za a yi tambaya yanzu. Ya isa, da Allah ya isa. Jama'a, da Allah za mu yi tambaya yanzu, bismillah.
Za a yi tambaya da Allah ku
Kafin a ce komi ya isa. Muna salamu alaikum.
A ai an gama. Ai ya wuce, ya wuce.
Dala ba da haɗin kai. Dala jama'a muna yi wannan abu ne don Allah.
Ɗalibai yadda muke A'a, wancan karon
Ai a mala ya haƙuri.
Malam, ba za ka saba mana ka'ida ba malam baban gida, ba mu yadda ba.
Yawa. Saboda haka yanzu
wancan karon, a'a, wancan karon mun yi shi.
Ba mu yadda ba to.
Me yasa aka yadda da shi a wancan karon?
Ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba.
Ni ma ban yadda ba.
yanzu za mu yi magana.
Wancan karon me yasa aka yadda da shi?
Yawa to mala iya haƙuri dala.
A'a.
Dala yanzu muna kira ga manyan mutane da suke kai high table. Dan Allah kar ku yi amfani da zuciya. Dan Allah kowa ya magana da zuciya guda ɗaya.
A gyara kalamai ba sa amfani da zuciya, ba mala'ika ba ne ni, dan adam ne.
Kuma wanda kuke zaune da Allah idan tsakanin su ne misali su suke magana da Allah kar wani ya sake baki. Kar wani ya sa baki don Allah malam.
Jama'a, salamu alaikum.
Yawa.
Salamu alaikum.
Da Allah assalamu alaikum muna jira da Allah ku yi shiru da Allah.
Jama'a, salamu alaikum. Malam.
Da Allah jama'a ai mana haƙuri da Allah.
Dan Allah a saurara.
Da Allah ya saurara malam.
A saurara. Kowa dan Allah ya saurara.
Malam waye zai tambaya? Da Allah jama'a kuma na haƙuri ma da Allah me yasa ake gaya mutane ba za su ci ba ne?
Yawa, shi kenan. Shi kenan malam.
Al-muslimuna ala shurudihim. Na bismillah malam. Malam kai tambaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a, sai da lokaci a tsaye da
Time, za yi tambaya, 1 minute.
tsaye da lokaci, tsaye da lokaci.
Aha, bismillah.
Minti nawa ne? Ai ba abin nan ba.
Bismillah malam kai tambaya.
Maganan tambayar da zan yi wa malam daga ciki shine na farko, malam da ya kawo hadisin Sahihul Bukhari, sai mu dubi menene babin da Imam Bukhari ya yi wannan. Na farko kenan, me ya sa mata suna abun lura ne. Abu na farko abin da nake son tambaye malam, malam da ya tashi sai ya karanta Bukhari, Bukhari yana da sharha da yawa, sai ya tsallake bai kawo sharhan da aka yi wa Buhari ba, sai ya ce to ai an yi sharha wa Muslim, Imamu Muslim, Imamu Nawawi ya yi sharha wa Muslim, saboda haka bari ya kawo wannan. To abin da nake buƙata a wajen malam shine babu wata sharha da aka yi wa Imamul Bukhari a game da wannan hadisin. Malam ne ya fi kiran fahimta saboda fahimtarsa da larabci haka kawai babu wanda ya gabace shi wannan. In akwai, ya kawo sharhan Sahihul Bukhari wadda aka yi sharha kuma ya fahimce shi irin wannan.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala yayi tambaya. Na farko dai ina ganin ni ba zan ce mala yayi ƙarya ba, amma ina ganin bai fahimci magana na ba. Ban kawo wannan hadisin na ce Imam Muslim yayi sharhi ba.
Ba wannan ne ba wannan hadisin, a ba haka na faɗa ba.
Ina zuwa, ka banni mana malam, ba kai magana ba, kai shiru, kai tambayan ka mana.
Ni ma ba haka na faɗa ba.
Kai shiru, kai shiru. Ya ce me yasa na kawo sharhin Muslim ban kawo sharhin da Bukhari aka yi wa Bukhari a nan ba? To ai ban kawo sharhin Muslim ba ne. Ban kawo sharhin Muslim ba. Ce ma ne ina magana ne akan ga mutumin da nake magana a kansa. Gashi Annawawi.
Eh,
Ina magana sai na ce maka ina fahimtar da kai saboda ka gane waye Nawawi, na ce maka Nawawi yayi sharhin Muslim. Ba wai ina ce ma Nawawi yayi sharhin wannan hadisin ba, ma'ana Nawawi yayi sharhin Muslim.
A'a, ba sharhan ni wannan hadisin nake nufi ba.
So shikenan. Abu na biyu shine malama yana cewa wai meye sharhi? Meye sharhi? Na farko za a maka sharhi ne.
Ba me sharhi nake tambaya ba.
Eh, ina zuwa mana, ka tsaya mana malam, ka daina samun baki ka banni.
To ba me sharhi na tambaya ba.
Eh, to kun gani ko?
Ba tambayar da ne ba kenan. Ba tambayar da ne ba kenan, ban ce maka me sharhi ba. Ba tambayar da ne ba kenan.
Na farko hadisin idan an zo ban gane meye abun da mala yake bukatan, me yasa ake so yake so a kawo sharhin ba, amma alhamdulillah yana cikin wannan magana sai Allah ya kai ido na ƙasa, sai na samu ga ta'liqin Mustafa Al-Bigha da ya kawo, sai ya kawo kalman, sai ya ce qahatu asabahum al-qat wa huwa al-jadb wa qillatul matsari, sai yake cewa na tawassalu, sai yi shi in bracket ya sa mai ja, sai ya ce na tawassalu ai na tashaffa'u wa na taqarrabu wa na tulubu suqya. Gashi na tashaffa'u wa na taqarrabu, na tashaffa'u. In kai kana neman sai an kawo addu'a dole, to ga wanda ya fi ni, ni ban ma san gurin ba wallahi sai yanzu da yi magana na sai yanzu da yi magana. Dan haka ga wannan, gashi wannan hadisin da mala ya ƙara kawowa, zan ƙara maimaita hadisin nan jama'a, idan akwai gurin da yake son a yi mai sharhi din sai shi ya zo ya sharhi. Wancan ruwayar Bukhari na kawo, to ga Mustakhraj Abi Awana, Mustakhraj Abi Awana yana cewa shi ba ya fitar da hadisin na Allahumma inna kunna iza qahatna natawassalu ilayka bi nabiyyina sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassuli da annabi in mun shiga cikin fari, wa inna natawassalu, Allah muna tawassuli ilayka bi ammi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fasqina. Allah gashi muna tawassuli da babban annabi, Allah ka shayar da mu. Idan mala ya ce sai na yi sharhi, to muna son da Allah mala ya tashi yayi mana abin da ake kiran shi tarjama harfiya ɗaya bayan ɗaya. In yana so ni zan rage mai, amma da sharaɗi ɗaya, hadisin kawai nake so ya fassara min, kawai kalma bayan kalma nake so ya fassara min. In ina da sauran minti 2 na bashi ya fassara, fassara kawai nake so, harafi ɗaya bayan ɗaya.
Kana sauran minti ɗaya.
A malam, ka ƙarisa bayani kawai, ka ƙarisa bayani.
In ba zai iya ba.
Ka ƙarisa bayani.
Wannan a saurara, da haka maganan da mala yake yi, a saurara da Allah, a saurara, a saurara, a saurara, eh jama'a da Allah a saurara, a saurara, a saurara.
Yawa shi kenan.
Bayan haka dan Allah jama'a a saurara da Allah, jama'a a saurara dan Allah, jama'a a saurara, a saurara.
Ya isa, ya isa, ya isa.
A yawa abin da yawa to abin da muke faɗa shine, abin da muke faɗa shine mu wannan hadisi na Sahih Bukhari da magabatan da muka gabatar sun ishe mu mu yi tawassuli da annabi. Mu ba ma tsara wani mu ce sai kayi fahimtar mu, ba mu tsara wannan. In ka ce ka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallama a duk matsayin da ka gaya maka, wannan ruwanka ne. Ka gane, kullum fali amal ala shakilati, kowa kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu mun san waye annabi. Tawassuli da annabi yanzu muka fara saboda Bukhari yayi. In mutum yayi wani tawili ya ce tawilin kaza, ya zo ya fassara mana hadisin gundari gundari. Amma an zo na fito da Buhari kana ce mun sharhi sharhi, lokaci zai bar mu ne.
Lokaci ya yi, malam, malam zauna.
Ka bar shi shi yayi mana.
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Don Allah kafin a ce mun ci fita, muna roƙon jama'a.
A tambaya ne yayi.
A to ai na bari na gama, ai a bari na gama.
Muna roƙon jama'a, muna roƙon jama'a, da Allah malam, da Allah ya haƙuri. Muna roƙon jama'a da Allah. Don ya Rasulullahi mu yi abin da ya kamata mu yi. Za mu yi tambaya, ya isa. Ya isa. Zan miƙa tambaya zuwa ga ɓangaren su ma Izala. Yanzu a malam ya haƙuri da Allah. Zan yi tambaya, eh tambaya ne zan yi yanzu. Yanzu ni zan yi tambaya, ya isa sun yi tambaya ni ma zan yi tambaya.
Sun yi duka biyu ne.
Tambaya na farko, ina so ɓangaren Izala su mana bayani akan matsayin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin tawassuli da manzon Allah kafirci ne? Ko tawassuli da manzon Allah haramun ne a matafiyarsu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Awalan at-tawassulu bin nabi sallallahu alaihi wasallam lahu wajhani. Tawassuli da annabi yana da fiskoki guda biyu. Akwai fiskan da yake haramun, shine wanda muke magana a kansa. Dan darajar annabi, dan girman annabi, wannan haramun ne da dalili da
Yan uwa ku tsaya.
Lokaci, ka tsaye da lokaci.
Salamu alaikum. Tsakani da Allah, ko rashin adalcin da ba ma yi wa kanmu. Idan malami ya tashi ya yi magana, idan ya ce kaza, a saurara da yi shiru. An yi shiru.
Dala, jama'a, jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Dala, jama'a, assalamu alaikum.
Ana dan matsa da abun gaba ne malam, kar ka je ka faɗi.
Ya isa.
Idan aka yi magana, idan bai maka ba, ka faɗa a zuciyarka a'udhu billahi. Dan Allah kar a kawo mana matsala.
Dan Allah
Duk wanda yake ganin mutuncin manzon idan ya faɗi magana ya faɗa a zuciyarsa.
Duk wanda dan
Dala, ya haƙuri. Yes. Dala, ku yi haƙuri jama'a. Kuma wannan ɗaga murya da kuke yi na cewa ko kuna a'udhu billahi ko da wannan duka ba shi ba ne. Tunda malam kawo abu da hujja, ayi haƙuri. Yawa, magana ya kare. Malam, ci gaba.
Sai an yi shiru, sai an yi shiru. Inda za a ci gaba sai an yi shiru, in ba za a yi shiru ba, a yi shiru tukunna.
Don Allah na
A riƙe lokaci, sai an yi shiru ne ya yi magana.
Dala jama'a, assalamu alaikum. Asira. Muna jiran ku dala, ku shi dala.
Ku ake jira fa.
Aka ce duk mai ganin mutuncin manzon Allah ya shiru.
Yawa.
An yi shiru shi
Wanda yake ganin mutuncin Annabi Muhammadu ya shiru.
Ya ma zauna, ya zauna ma, ku zauna da Allah. Malam, ku dawo da wajen karatu. Malam, ku dawo nan. Malam, malam, ku dawo. Malam Hakimu, ku dawo.
Shikenan, ya isa. Ya kare.
Malam, ka ci gaba.
An yi shiru, an yi shiru.
Shikenan, ya yi.
Yawa, ai shiru ya isa. Ya isa, ya isa, ya isa. Ya isa, ya isa. Yala ni zauna mana. Sun yi shiru.
Malami, ku kuma mutane sun yi shiru, kun dawo surutu.
Bismillah, malam, bismillah kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi mamaki yadda za a ce ɗalibai ba su girmama malamansu. An haɗa kuma da annabin ku misali. Ya isa.
Ina tunanin
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Duk wanda jama'a ne wanda suke ɓangaren mu za mu iya cewa ya wannan wanda yake
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya isa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yan uwa, ku saurara. Na faɗi. Na faɗi.